رضي الله تعالى عنه وأرضاه، ورضي الله تعالى عن مولانا أبي إسحاق صاحب فيضة التجانية ذات أسرار الربانية مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به، آمين. ‘Yan uwa baki ɗaya, tun daga kan shugabanmu, ɗan shugabanmu, jagora, ɗan jagora, girma, ɗan mai girma, jikan mai girma, takwaran manzon Allah, shine mai martaba Asayid Alhaji Muhammadu Aminu, wanda yake shine sarki a yau, shine sarki a gobe in Allah ya. Wannan Allah ya riga ya yi mana haka da yardan Allah. Shi dama na Allah bai wafinta sai Allah ya sa mashi rigan jaraba. Almuminu mujarrabun. Kuma wannan jarrabawa in muka yi haƙuri, nasara tana tare da mu. Domin mu ne Allah ya ba mu nasrun minallahi wa fatuhun qarib. Kuma mu ne Allah ya ba mu wani abu da ake ce mashi sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. To alhamdulillahi, kamar yadda shi yayana mai gabatar da mutane Shehu Lawi na babanmu Maulanmu Shehu Abu Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, a nan gurin bayin Allah yardaddu suna nan domin 'ya'yan bayin Allah suna nan. Ɗan uwana wanda ya zo daga Maiduguri, wanda ya wakilci babanmu, shi ya buɗe da halcin maulanmu Shehu Abul Fatahi. Ga martaba biyu a bakinsa, ga shi matafiyi, ga shi kuma da halcin mahaifinsa. Wannan ijaba ce wacce take ijababbiya. Sannan kuma ga halifa na Shehu Balarabe Gusau ya yi ma mai martaba addu'a. Shi ma ga ijaba na tafiya, kuma ga ijaba na halce na Shehu Balarabe. Shi kanshi ma wanda yake imsin, shi kanshi da muke kallon shi ba shi muke kallo ba, Shehu Atiku muke kallo. Da sauran duk wanda suke nan. Kuma duk wannan ya tattaru ne a cikin sirrin maulanmu da himman maulanmu Shehu Muhammadu Dahiru Bauchi, wanda kowane mutum in aka ce yana da suna, to Larabawa suna cewa likulli musamman minisbihi nasibun. Maulanmu Shehu Dahiru Bauchi ya gaji sirrin Ɗahiru ɗin daga wancan Muɗahiru, domin manzon Allah shine Ɗahiru, annabi shine Muɗahiru, annabi shine Muɗahuru. Domin annabi ba ruwan shi da alola in ya tashi sallah, annabi ba ruwan shi. Shi yasa wani mai littafi ma da ya yabi annabi a littafinsa yake ce mashi huwa ɗahirun min ɗahirin aba'uhu min ɗahiratil ummahati Muhammadu. To kaga annabi shine Ɗahiru. Kuma duk sunayen annabi masu tasiri sun fi tafiya a cikin guda uku. Farko Muhammadu, Allah ma yana jin kunyan suna. Shi yasa ma Allah ya kira shi Muhammadu Alƙur'ani so huɗu, saboda yana jin kunya, yana sakayawa. To kai ma ka sakaya ma annabi. Allah ya kira annabi Alƙur'ani da yawa, Rasulu, Nabiyu, Ɗaha, Mudassiru, Muzammilu. Amma in ka duba Ƙur'ani, guri biyu ne kawai ya kira sunan shi so biyu bai maimaita ba. Da ya kira shi a Ahmadu, inni rasulullahi ilaikum mubashiran lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu, me ya ce? To ba za ka sake samun Ahmadu ba kuma. Sai na biyu Allah ya kira shi da Aminu. Annabi ba Allah ya sa mashi Aminu ba.
Maƙiyan shi su suka sa mashi Aminu saboda ya ci Aminu. Ya samu har Ƙur'ani ya Allah yake gaya mana, ba ma a nan ƙasa ba ma, in kun ƙi bin Annabi to muɗa'in samma, har a sama ma shi Annabi muɗa'in samma. Sai ya ce me? To ka gani? To tun da ka ji an ce muɗa'in samma aminun, ka sake faɗin, ka sake jin an faɗi kuma wani aminu? Aminun ɗaya ne Alƙur'ani, Ahmadun ɗaya ne Alƙur'ani. Annabi kuma ya yi addu'a a ɗaki shi kaɗai yana addu'a, sai aka ji ana amin, ba kowa, ba aljani, ba mala'ika, ba rauhani. Ashe ƙyauren ƙofan ne suke ma Annabi amin. Annabi ya kai haka. A waliyai kuma ba wanda Allah ya bashi martaba Annabi ya yi mai hidima sai Shehu Tijjani. Ya ba Sidi Abdulkadir Jailani daraja, ya ba Sidi Abdulkadir Jailani ɗaukaka. Dan Sidi Abdulkadir Jailani halcensa na da gura-gura. Ya ce Annabi ya ce ci gaba da kira mutane, ud'u ila sabili rabbika. Ya ce halce na na da nauyi. Annabi ya ce buɗe bakinka, ya buɗe. Annabi ya tofa mashi voicemail na Annabi, yana tofa mashi yawunsa daga makogoransa. Sidi Abdulkadir Jelani ya haɗe, tunda ya haɗiye, in yana zauna yana wa'azi ta gabas, yamma, kudu da arewa, sai an ci mil 12 za a daina muryar jin muryar shi ba lasfika. Ka san muryan ba nashi ba ne, na manzon Allah ne. Amma da aka zo kan ɗan gatan waliyai, shugaban waliyai, ƙudubul aqdabi, gausul agawasi, Shehu Tijjani, wanda shine kadai Ahmadu, Ahmadun Alqur'ani ba a gane ta ba sai da Allah ya kawo Shehu Tijjani. Annabi ya ce za ku sanni a Muhammadu, amma a Ahmadu sai mun je lahira. Amma wanda yake so ya sanni a Ahmadu, to ga ɗana nan Ahmadu Shehu Tijjani, wanda ya san shi zai sanni. Har Shehu Tijjani ya tafi, kanzul mudalsami ne, ba wanda ya san shi. To Annabi Shehu Tijjani yana karatun Qur'ani, da ya zo wala saufa yuɗika rabbuka, me ya ce? Shehu Tijjani zai wuce sai Annabi ya jefe shi da harara. Sai kalli Annabi, sai ce me ya faru? Annabi ya ce za ka zo wajen tozo wajen ijaba ka wuce, tsaya ka roƙa. Sai ya ce ma Annabi, in na roƙa wa zai ce mun amin? Annabi ya ce ni zan ma addu'anka amin. Allah ‘yan ɗariƙa mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Ko a nan kawai wallahi mu ‘yan Tijaniya mun more. Kuma kana Tijaniya ba sai an ce maka ɗan Tijaniyan ba, kai Tijaniyan ta nuna ka. In ka ji ana cewa kai ɗan Tijaniyan ne, baka cika ba, aikinka ya nuna ka. To mun gode ma Allah da wannan baiwa da Allah ya yi mana, wanda wannan gida bata taɓa samun irin wannan daraja da Allah ya kawo ba sai zuwan wannan Muhammadul Aminu. Wanda suke kwance a wurin nan su kansu yau za su ga wata daban na rahama a kabarinsu saboda albarkacin la ilaha illallah, albarkacin zaɓaɓɓen Allah. Ashe ma zuwan mai martaba wannan gurin, masu kwance a gurin nan sun samu falala. To saboda haka Allah ya ƙara ma mai martaba lafiya, Allah ya ƙara kiyaye shi. Allah muna roƙonka, ya fito ne daga gida yana zaure ne, Allah zai mai da shi gida. Innal ladzi farada alaykal qur'ana ila ma'adi. Wannan mun tabbata. Wa abudu rabbaka ta yatiyakal yaqinu. To mu muna da yaqinin Allah zai mana saboda albarkan wancan Aminu. Mai martaba, ka kwantar da hankalinka. Allah ba a mishi garaje, ba ma garaje. Salatul Fati na tafiya. Kuma Allah ya saka ma Alhaji Ibrahim da alheri. Allah ya kara ma Alhaji Ibrahim jagoranci a cikin himmansa. Allah ya tsaida gashi kuma shi ma sirri na mahaifinsa yana kansa. Ga himma da yake tara mu, yake tara mu, mu zo mu yi wannan. Ba na nan shekaran jiya na shigo Najeriya, amma wallahi dan uwana Alhaji Ibrahim ya matsa sai na zo. Jiya na shigo Zaria, ya ce kuma in zo nan. To alhamdulillahi, kuma gashin Allah ya kawo mu, kamar yadda yayana ya ce nan gidanmu ne, kuma gidanmu ne. Ba wai ni kaɗai ɗan Abdulkadir ba, In dai kai almajiri ne, masoyin Annabi ne, kai masoyin Shehu Tijjani ne, kai masoyin Shehu Ibrahim ne, to nan gidan gidanka ne. Mai martaba kuma ya san wannan. To Allah ya ƙara mashi lafiya. Mu kuma ‘yan uwa mun zo nan mun ɗora tukunya, kowa ya tafi da abin da zai je ya ci. Ma'ana ka je gidanka ka ci gaba da wurgo abu biyu, ka wurgo da hayaƙi, ka wurgo da turare. Kar kowa ya ce a'a na zo nan na yi, a'a, ci gaban ka je gida ka ci gaba. Shi Allah ba a gajiya da neman shi, ba a gajiya kuma da aika mashi da saƙo. Kai ta tura ma Allah saƙo, kar kai jinkiri. Ana cewa addu'a'u mukhul ibadati, addu'a ita ce ɓargon ibada. To da addu'a ne za ka karya gadon bayan maƙiyanka. Maƙiyan Annabi da suka kai suka kai, da addu'a ne Annabi ya jefe su. Wa ma ramaita iz ramaita. To saboda haka mu kam a nan, mu nan da muke nan da iyalanmu da muka bari, innal ladzina yubayi'unaka yadullahi, me ya ce? To mai martaba, mun maka mubaya'a. Allah ya saka ma Alhaji Ibrahim da alheri. Allah ya kara ma maulanmu Shehu Dahiru lafiya. Allah muna cewa Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ja kwanan shi. Amma tun shekara 70 da ya wuce, shi da Allah an riga an dakata, bonus kawai yake ci. Dama Annabi ya ce akwai shekarun da in ka kai a addini ko baka yi ba za a ci gaba da rubuta maka. In dai baka wuce shekara 60 70, to shikenan bonus kawai kake ci. Shehu kuma ya kai wannan layi. Kuma in ka duba duk shehunanmu sai da suka ƙetaro
wannan bonus ɗin da Allah ya faɗa na 70 ɗin, duk shehunanmu sai da suka ƙetaro. Shehu Malam Atiku, Shehu Malam Tijjani, Shehu Sani Kafinta, Shehu Namu, su Shehu wane ne, su Shehu Atiku, duka kowa, su Shehu Salma, kowa ya ƙetaro 70 ɗin. Wannan bonus ɗin da ya sai da Allah ya bashi. To saboda haka ɗan uwa, mu dai namu wallahi rigima ba namu ba ne. Addu'a dai ita ce namu.
Ya haƙuri ka dawo nan.
Kuma da addu'a za mu
Ko ba zai dawo ba, ko shi ne zai dawo zai dawo yana nan ya kamata
mu ba za mu tunkare shi ba, Allah
ko kuma kai a wani
Allah ga ka gashi.
In ba kai da gaske ba, ta zai san?
Ana magana, kai suna magana.
To shi ne mu ma muke yi ana. Allah ga ka gashi. Kuma Allah kai ka turo mai martaba, kai kuma za ka mai da shi. Mun kuma gama ka da Annabi, mun gama ka da Annabi masoyinka. Allah ka mai da shi, Allah ka mai da shi gidansa. Innahu ala raj'ihi wallahu ala kulli shay'in qadir. To mu roƙi Allah, Allah ya mana.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yi haƙuri da juna, mu so juna don Allah. Shehu Tijjani ya ce kar mu zagi juna, ba ɗabi'a mu ba ne. Ɗabi'a mu zikiri, salati, istighfar. Kar ka sa kowa a zuciyarka, sa Allah a zuciyarka. Wallahi in ka sa Allah a zuciyarka, duk mai yaƙi da kai, duk mai zagin ka, sai ka ga bayan shi. Ka dai riƙe Allah. In muka riƙe Allah, muka riƙe ɗariƙar nan, shikenan. In ka karɓi ɗariƙar nan, lazimin safe ka yi, lazimin yamma ka yi, wazifa ka yi, zikirin juma'a ka yi, sannan kuma sauran abin da ya rage kai sauran mu je lahira. Huna amalu wa gadan hisabu. A nan ne ake aiki, amma a can ake cin garaɓasa. To Allah ya bar mu da san Shehu Tijjani, ya bar mu da san Shehu Ibrahim, ya ba mu labaninsu. Kuma Allah muna roƙonka, wannan zama kowa sai ya koma gida yana farin ciki. Yadda muka yi tattaki, dama Annabi na cewa sanda ka ɗauki buta za ka yi alwala, daga lokacin an fara rubuta maka sallah. To kowa inda ya fito daga sanda ya ce zan nufa in zo nan ƙofar Nasarawa wajen zikiri, tun lokacin an riga an rubuta maka kawai kai ɗan zikiri, in ka mutu ma aljanna ka tafi. Saboda nan yanzu duk ƙauyen nan namu muna faɗa ma aljanna. La shakka yanzu da wani zai mutu aljanna za shi, saboda gidan mu zikiri muke. Dukkan mu nan mala'iku sun ɗauki sunan kowa da adireshin kowa, sun san ka, sun kai ma Allah. Ba za Wani daga gari kaza, sunan shi wani dan wani, me ya zo yi? Ya zo zikiri. Me suka yi zikiri? Me suke nema? Allah, suna neman yardanka. Me suke tsoro? Fushinka. Allah ya ce ku tabbata na gafarta musu. Sai a ce a cikinsu akwai wanda gulma ya kawo shi. Wani ma ya zo ne ya gani anya zikirin da aka ce za a yi a ƙofar Nasarawa zai tabbata. Sarki zai fito, Alhaji Ibrahim zai zo, Shehu Lawi zai zo, shehi wannan na Maiduguri zai zo, shehi na Gusau zai zo. Ya zo ya gani ya ji kunya. Allah ne ya yi. Mun je ko mun zo ne, kuma Allah ya gani yau, kuma niyyar mu ita ce za ta raka. Wallahi musulmi ya ce. Saboda haka yan uwa mu yi haƙuri, mu taimake shi da addu'a. Namu mu taimake shi da addu'a. In Allah ya yarda, ahamun sadaku, ahamun sadaku, ahamun sadaku, ita za mu yi ta wurgawa. Allah ya mana jagoranci, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ƙara ma sarki lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. يوم المحشر خير الورى من قد هدي بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم وفاز بالخير لنا وأمما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
An ji jawabi daga gidan shi Abdulkadir Jilani. Allah saka masa. Amma addu'a da ya ce a yi, mu tafi muna da yaƙinin addu'a Allah zai karɓa, ta shine sharaɗin addu'a. Sharaɗin addu'a wani lokaci wani mutum wanda ba cikin ahalin ƙiblat ba ne, sai ya tare sai Maulana Sidi Abdulkadir Aljilani, Allah ƙara yarda da shi. Sai ya ce ana cewa annabi ku ya fi kowane annabi. Maulana Sidi Abdulkadir sai ya ce haka ne, sai ya fahimci ta'annuci za a yi. Sai ya ce annabin mu shi ya fi kowa. Sai ya ce to annabin mu ko an ce ba annabi yana tada matattu in ji wancan, amma ba ga annabin ku ya tada matacce ba dan bai taɓa gani ba. Sai Sidi Abdulkadir ya ce to yanzu akwai mataccen da kake so a tayar? Sai ce akwai. Sai ce to ni kaga ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, amma jikan wannan annabin da kace ba ta da matattu ne, Annabi Muhammadu. Ya ce akwai annabi da akwai mataccen da kake so a tayar? Sai ce yana ina? To al'adar Larabawa har yanzu su ba binne mutum suke a ƙasa ba. Wani abu ake kamar da kali, sai a zo a tura mutum sai a gini, in wani ya mutu sai a buɗe a sa shi. Sai ce ina mutum mai yake? Sai ce wani mutum ne mai gurmi da ya mutu a garin nan, mun ji ba daɗi, kamar a ce lokacin da ta tare shi ce ba ji daɗi ba. Wannan musu da buƙatar Jilani sai ya ce ina yake? Ya ce mu je. Sai ya je ya ce annabi na kun zai tada matattu ne yake cewa yake yi, ya addu'a ya sallah irin ta wannan zamanin. Sai ce to Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ba ma kokonto wannan, amma mataccen naka yana ina? Sai ce yana cikin nan. Ya ce to in mataccen ku za ta sai ce sai ta ce ya tashi da izinin Allah. Sai Sidi Abdulkadir Jilani ya ce a buɗe, aka buɗe kabarin, ya ce shine wannan? Ya ce shine. Sai ya ce to kaga ni ba zan yi sallah irin wacce annabin ku yake ba, ba zan yi ce kuma ya tashi da izinin Allah ba. Sai ce kaiwa ne? Ce sai wani wancan ya amsa, sai ce tashi da izini na. Sai mamacin nan ya tashi. Sai da Abdulkadir ya ce kana so a bar shi ya tafi garinsu ya koma garin ku ya kiɗan gurmi? Mutumin ne ya ce a ne zan ji zafin mutuwa da na ji a ƙyale ni. Sai ce kuma a kwanta. Sai kaga Annabi Muhammad ya aiki ta hannun jikansa Maulana Musa Abdulkadir, shekara 800 yanzu tafiyarsa, amma ga ta ana ɗariƙarsa a Kano. Shehu Tijjani shekara Sidi Abdulkadir ya ce a tashi daga ce wa amriya amrullahi in qultu kun yakun wa kullum bi amrillahi fa kun bi qudrati. Yace Allah ne ya yi umarni in ce tashi saboda za a tozarta masoyansa. Saboda haka addu'a da malam shehi yayi, wallahi ba ya ce kuma mu je mu yi mu zikirin da za a yi na wanda baban sarki ya fara ana ƙasa ba a nan zan wannan na so da ya shi, amma wani ba sarki ne, saboda daga nan har shekara 1000 sai an ce a zamanin sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da zikirin Juma'a a gidan sarki na Nasarawa, a gaban sarki Maji Nasarawa, a gaban sarki Inuwa.